Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da shan ruwa. Ya ibada. Ina mai matuƙar taya mu farin cikin ganin wannan wata mai albarka. Da fatan Ubangiji ya sa muna cikin bayin da yake ‘yantawa yake gafartawa a wannan wata mai girma. Allah ya karɓi ibadunmu, ya yafa kurakuranmu, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To bisa da yadda alƙaluma suka raja'a, mafiya rinjaye sun ce a ci gaba da kawo labari. Da haka insha Allahu za mu ci gaba da kawo labari, amma bayan an sha ruwa, wanda zai yi daidai da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya. Na gode da goyon bayan da kuke bani. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, ya sa muna cikin ‘yantattun bayansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi, kashi na 11. Baba Sa'idu ya ƙaraso ya tsaya a jikin ƙofar yana sauraron maganganun da suke a junansu ƙasa-ƙasa. Cikin matsanancin tashin hankali ya sa hannu ya ɗaga labulen ɗakin don tabbatar da abin da kunnuwansa ke jiyo mishi. Imran ne rungume da Zainab, sai hawaye kawai yake share mata. A zahiri abin da ya gani kenan yana faruwa, amma sai idanunsa suka zarce, suka gano masa abin da ya fi hakan. Suka zarce da nuno mishi wani babban al'amari da ya taɓa faruwa a ɗakin shekaru 18 da suka gabata tsakaninsa da mahaifiyar Zainab. Yau tarihi ya maimaita kansa. Ga Imran da Zainab na maimaitawa. Lalle yau girma zai faɗi. Ko kuma a aikata da na sani irin wanda aka aikata a can baya, kuma har yau ba a fita daga cikinsa ba da baƙin cikin da ya haifar. Abin da zuciyarsa ta fassara masa kawai shine, Zainab na yi wa Imran kuka irin wanda mahaifiyarta ta dinga yi masa a lokacin da ta fahimci tana ɗauke da ciki har na wata 4. A cikin wannan ɗakin, a wannan muhallin. Babban tashin hankalinsa shine, ai gara shi da uwar Zainab babu alaƙa ta jini ko yaya a tsakaninsu. Amma Imran ai yayan Zainab ne idan har an bi salsala, wanda aure ya haramta a tsakaninsu. Nan take ciwon hawan jininsa da asmarsa suka tashi. Ya saki labulen a hankali ya rarrafa cikin dafa bango ya isa ga ɗakin Malam Ali. Malam ɗin yana rubutu a allo sai ganin shi kawai ya faɗo a tsakiyar ɗakin, yana jan numfashi a wahale cikin matsanancin tashin hankali. Malam Ali ya aje allo da alƙalamin da ke hannun shi yana faɗin subhanallahi, Sa'idu me ya faru? Da ya saurin ƙarasowa ya kama shi ya tallafe shi a hannun shi na dama, yana karanto duk addu'a da ta zo bakinsa yana tofa mishi. Baba Sa'idu ya kama hannun Malam Ali ya riƙe gamgam, cikin muryar da ta dishe har ba a jin amanta sosai, faɗi yake taimake ni malam, ko bayan raina kada ka bari aika aikar da ke shirin faruwa ta faru. Me zan ce da Ubangiji na? Cikin gigicewa da ƙarfin hali Malam Ali ya ce wai me ya faru ne Sa'idu? Gaya min mana. Ya ɗaga hannun shi na dama yana nuna mishi hanyar soro. Je ka ɗakin Faruk ka gani. Da gudu Malam Ali ya fita har babbar rigarsa na harɗe shi. Ya ɗaga labulen ɗakin Faruk. A nan shi ma idanunsa suka hango mashi Imran rungume da Zainab. Irin yadda ko wuƙa ka ɗora a wuyansu ba za su ji ba, balle su san me ke faruwa a cikin duniyar, dan sun yi nisa ne a tafkin ƙaunarsu. Ya saki labulen jikinsa na rawa da karkarwa ya dawo ga Sa'idu. Lallai yau girma zai faɗi. A bakin ƙofar da zai shiga ɗakin shi shi ma juwa ta kwashe shi ya faɗi. Girma ya faɗi. Inna Dubu ta shigo ɗauke da kwanon sha da aka rufe da faifai da ludayi a kai. Ga dukkanin alamu fura ce damammiya za ta kai wa malam tarakarsa. A daidai ƙofar ɗakin ƙafafunta suka yi tuntuɓe da mutum, wanda hakan ya sanadiyar suɓucewar kwanon da ke hannunta, wanda dama ta riƙe shi da hannu ɗaya ne. Ai furar ta kife akan mutumin da ta yi tuntuɓe da shi. Dubawa da za ta sai ta ga malam ne da Sa'idu, kowannensu babu alamun rai a tare da shi. Ta rauka wani zazzakan salati da ya janyo hankalin dukkanin jama'a da ke cikin gidan, har kuwa Imran da Zainab ɗin da ke ɗakin soro. Suka taho da gudunsu, domin salatin nata ya fi kama da wanda aka ɗauki ran mahaifiyarsa akan idonsa. Haka Inna Rabi ma ta saki tankaɗen garin masarar da take, ta taho ita ma zaninta na kuncewa tana riƙo shi don ganin abin da ya gigita Dubu. Suka rufe akan Malam da Sa'idu, daga mai kuka sai mai salati da sallar lami, dan cikinsu babu wadda bata kawo kanta cewa ta kaba ta same ta ba a yau. Imran ne ya hankalin fita ya janyo ruwa a rijiya, ya taho gaba ɗaya da guga ya shiga kelaya wasu malam. Tare da laluba aljihun babansa ya fito da maganin asamarsa ya shaƙa masa. Ya ƙara fita da gudu ya ɗebo ruwa a randa, ya tarere shi sannan ya ɗebo ƙwayoyin magungunansa da ke aljihu ya jefa masa a baki ya kora da ruwa. Ni dai ina rakuɓa a bayan ƙofa, sai shekar kuka kawai nake. Cewa nake ya Allah kada ka ɗauki ran Baba Sa'idu a daidai wannan lokacin da muke tsananin buƙatarsa. Allah ka tashi kafaɗinsa. Idan Baba Sa'idu ya mutu ban san inda zan sa kaina ba. Wallahi a yau na tabbatar ƙaunar da nake Baba Sa'idu ta ninka wadda nake yi wa mahaifina. Domin yadda nake fargaban mutuwa Abba bana yin ta malam ɗin. Ban san haka ba sai yau ɗin nan.
Sanyin ruwa ya ratsa Malam Ali. A hankali ya buɗe ido yana kallon kowa ɗaiɗai, kafin cikin sanyin jiki ya tashi zaune sosai. Ya dubi Imran cikin nutsuwa, ya ce mishi, ɗauki mahaifinka ka kai shi asibiti. A'a, ba sai an kai shi asibiti ba. Imran da ke rungume da babansa a ƙirji ya faɗa. Asma ne da hawan jininsa suka tashi, kuma da an yi amfani da waɗannan magungunan shi kenan. Har yanzu malam ɗin kallon shi yake kamar yau ya fara ganinsa. Kana ya ce, ina Zainabu Abu? Ya yi mishi nuni da inda nake rakuɓa a bayan ƙyaure. Ya sa hannu ya fito ni. Na zo na zauna a gefensa ina kuka a hankali. Ya dubi innata da ke zaune a gefen inna Rakiya. Kana ya maido da dubansa gare ni cikin sanyin murya. Ya ce da ni, ki kwantar da hankalinki, babanki ba mutuwa zai yi ba. Na yi hanzarin cire ido na dube shi, cikin mamakin yadda aka yi san abin da nake kimanta a cikin raina. A lokaci guda kuma inna ta harare shi, harara mai zafin gaske, kamar idanunta za su faɗo. Ta ce, ka gyara zancen ka dai, cewa za ka yi Baba Sa'idu ba mutuwa zai ba, amma ba babanta ba. Ke Abu, taso mu tafi. Sai na ƙi tashi, na ƙara matsa jikin malam sosai. Na ce, inna, ya zaki ce in tashi baki fara tambayar dalilin suman malam ba? Baki nemi dalilin tashin ciwon Baba Sa'idu ba. Da ƙarfi ta sa hannu ta finciko ni. Ina ta turjewa tana ƙara jana da ƙarfinta da na kasa amincewa na innata ne. Ta jefa ni a ɗaki ta sa kuba ta datse mu. Imran ya bi ta da kallo. A ransa yana cewa ashe dai da gaske ne da su Iftal suke cewa inna Zainab mahaukaciya ce? Malam Ali ya yi ajiyar zuciya, sannan ya karanto ƙarshen ayoyin suratul Hashri, ya yi salati ga Annabi, ya yi istighfari, ya yi hamdala ga Allah, sannan ya yi tasbihi ya tsarkake shi. Ya ce haƙiƙa Ubangiji ba ƙaramin haƙuri yake da mu ba. Idan da zamanin sauran annabawa ne, da tuni an kifar da mu. Da Ubangiji bai yi wa annabinmu alƙawarin cewar ko me za mu ba zai kifar da mu ba har zuwa tashin kiyama. Da mai yiwuwa hukuncin mu sai ya fi na al'umma annabi Nuhu, sai ya fi na al'umma annabi Ludu, ya fi na Yunusa, ya fi na Yusufa, ya kuma fi na al'ummar Fir'auna. Amma yana haƙuri da mu har zuwa sanda zai kama mu a hannu, ya tambaye mu yadda muka gudanar da rayuwarmu a bisa tsarin da ya mana ne ko a'a. Ba ƙaramin cuta Yahudu da Nasara suka yi mana ba, ba kuma don komai suka yi mana hakan ba, sai don sun sani cewa su dama taɓaɓɓu ne. Don haka suka ja mu a jiki suka dilmiyar da mu da aƙidunsu, da sunan ci gaba, ilimi, wayewa da ‘yancin kai. Su zina ce ta haife su, a cikinta suka tashi, kuma a cikinta suke rayuwa. Don haka suke baƙin ciki da mu da muke da tsarkakakken asali. Suka nuna mana ita zinar ba komai ba ce, alhalin baƙin cikin da take haifarwa ya fi jin daɗin da ke cikinta yawa, bayan tsayawa da zami a gaban sarki Allah ranar gobe kiyama. Ya yi shiru yana share hawaye, yayin da jikin Imran ya sanyi don ya fara shan jinin jikinsa. Cewa Malam da Baba Sa'idu sun ɗauka zina suke aikatawa shi da Zainab, shine dalilin shigarsu cikin wannan halin da suka same su. Ya ci gaba da cewa tsakaninmu da Nasara sai Allah ya isa, don cuta kam ya gama yi mana. Ya lalata tarbiyyar da iyaye, kakanninmu, sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini suka wanzar da rayuwarsu a ɗora mu a kai. Kaɗan ne kuma masu rabo za su gane haka. Da na haifi 'ya'yan da za su aikata zina gara ban haife su ba, gara duk wanda na haifa a cikinsu ya mutu. Gaba ɗaya falon suka ce wa iyazu billahi. Malam, duka 'ya'yan musulmai 'ya'yan kowa ne, kada ɓacin rai ya sa ka kai ga san rai. Sai dai a ce Allah ya shirya 'ya'yan musulmai baki ɗaya, ya ganar da su illa aikata zina, ya kuma ba su iko da ƙarfin imanin nisantarta. Ya share hawayen da suka yanko masa, ya dubi Baba Sa'idu wanda har yanzu numfashinsa bai koma daidai ba, amma duk abin da malam ɗin ke cewa yana shiga kunnuwansa, yana kuma gazgata kowace kalma da ke fita daga bakinsa. Kana ya maida dubansa ga Imran. Ya daɗe yana kallon shi da idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir. Sannan cikin wata kakkausar murya ya ce, Imrana. Bai amsa ba, illa dai ya ɗago limsassun idanuwansa ya dube shi, yana kuma sauraron abin da zai ce da shi. Haka kuma tuni zuciyarsa ta gama sanin me malam ɗin zai ce, kasancewarsa mai karantar mutum kamar yadda yake karantar inji. Ya kuma gane inda ya sa gaba tun ma kafin bakinsa ya furta. Sai dai ya manta ko za ka iya karantar mutum, ba za ka iya karanta abin da ke ƙarƙashin zuciyarsa ba. Domin ita zuciya wani kundin sirri ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu domin ɓoye abubuwan da baki, ido da ƙwaƙwalwa ba za su iya karantarsa ba. Eh, tabbas ya sansani abin da malam ɗin zai ce, amma bai zaci zai yi girma da bunƙasar haka ba. Bai zaci zai yi muhimmancin wannan ba. Bai zaci ƙwaƙwalwarsa, tunaninsa, zuciyarsa da gangar jikinsa za su ɗauki nauyin abin da ke fita daga bakin malam ɗin ba. Ya fi sakan uku bayan kiran sunan nasa da ya, amma bai ce masa komai ba. Haka shi ma ko ta tafasa sauke bai ce ba, balle ya nuna zaƙuwarsa ga son jin abin da malam ɗin zai ce da shi. Wanda yake da yaƙinin ba mai daɗin ji ba ne, ba kuma na tausasawa ba ne kamar yadda ya saba yi masa. Me ke tsakaninka da Zainab? Ina nufin me muka ga kuna aikatawa ɗazun nan kai da ita? Dubi mahaifinka.
Ko kana da masaniyar irin abin da kuke yi kai da Zainab shine sanadiyar shigarsa cikin wannan wahala tun shekaru 18 da suka wuce? Ya taɓa gaya maka ciwon zuciya yake ba ciwon hawan jini ba? Ya taɓa gaya maka ƙoda ɗaya yake rayuwa da ita? Bai yi magana ba, amma fuskarsa ta nuna tsantsar tashin hankali da firgicin da kalaman malam suka saka shi a ciki. Ya yi hanzarin duban baban nasa da ya rintse idonsa a hankali cike da nadama wannan rana, cike da tunanin ko dai kada ya bari malam ya fasa kwanne. Shin idan Imran ya ji meye tsakaninsa da Zainab da matsayinta a gare shi, zai ci gaba da yi masa wannan runguma mai cike da ƙauna da jin ƙan iyayen da ya masa a yanzu? Babu shakka girma zai faɗi. To amma kafin ya hana Malam Ali furtawar kamar yadda ya umarce shi, akwai buƙatar sanin haƙiƙanin me ke tsakanin Imran ɗin da Zainab. Zargi kawai suke, basu tabbatar ba, kuma abin da ya gani bai yi kama da babban abun ba, ya fi kama da matsananciyar soyayya, sai wata abawa ita maganar aure. Idan haka ne, faɗin gaskiya ya zama tilas. In ba haka ba, wace hujja ce gare su da za ta hana su yin auren? Lallai wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi, kuma wanda ya ƙi ɗaukar shawarar na gaba da shi yana tare da aikin da na sani. Da ya bi maganar Rabi tun farko na barin Zainab a Gwarzo ta karatunta cikin mutunci tare da Sahab Sisi, da duk haka bata faru ba. Da ina za ta ga Imran ɗin har su ƙulla soyayya? Da ya yi mata aurenta a ƙauye cikin rufin asiri ba tare da faɗuwar girma ba. Tunda har yau idan ka ɗauke Inna Dubu, Faruk da Inna Rakiya, babu wanda ya san cewa Zainabu Abu wace ce a gare shi. Gaskiyar Rabi ne, zaman Abu a tare da ita shine babban martaba da mutuncin yarinyar. Kuma kankan ɗin da take ta yi da ita ta yi daidai. Ba shi Sa'idin ba ne ba ta so ya raɓe ta, tattalin mutuncinta take. A yanzu haka baya tausayin kansa da Imran kamar yadda yake tausayin Zainab. Allah sarki, shin ya za ta ji zuciyarta idan ta ji cewa ba Inna Rabi ce mahaifiyarta ba? Ya za ta ji a zuciyarta idan aka ce shine mahaifinta na haƙiƙa? Ya za ta ji a zuciyarta idan ya bayyana a gare ta cewar ya samar da ita ne ta dattin zina? Duk ƙaunar nan da take masa, tabbas ƙiyayya za ta koma mai tsanani, ninkin ba ninkin wadda Inna Rabi ma ke masa. Wasu siraran hawaye suka fito daga idanuwansa zuwa kunnuwansa. Wasu siraran hawaye suka fito daga idanuwansa zuwa cikin kunnuwansa, da yake kwance yake flat akan cinyoyin Imran. Yayin da Imran ɗin ke ta shafa ƙirjinsa a hankali saboda bugun da zuciyarsa ke yi. Ji yake kamar ya fiddo zuciyar Abban ya maido jikinsa, shi ya ta fama da ciwon. Baba Sa'idu uba ne na ƙwarai, abin alfaharin 'ya'ya da ɗaliban Udus baki ɗaya da ma al'ummar Najeriya. Kamuwar irinsu da ciwon zuciya ba ƙaramin lahani ba ne ga rayuwarsu, ba ƙaramin nakasu ba ne ga gudunmawar da suke baiwa al'umma, musamman ta fuskar ci gaban ilimi. A daular Usmaniya gaba ɗaya, a wani nazari da aka yi cikin shekaru 20 da suka gabata, Jami'ar Sokoto tana daga cikin koma bayan jami'o'in Najeriya. Amma daga zuwan jagorancin ta hannun Baba Sa'idu cikin shekaru ƙalilan, za a iya sanya ta cikin sahu na huɗu a jami'o'in Arewa, wanda ke kan gaba wajen ba da shaidar karatu mai inganci da kuma cusa kyawawan ɗabi'u ga ɗalibanta, duk da cewa dama Islamic University ce. Saboda nisa da ya yi a tunani bai ji tambayar da malam ɗin ya yi masa ba, ya sake kiran sunansa a karo na biyu tare da maimaita masa tambayar. Ya yi firgigir ya dube shi cikin nutsuwa, sannan ya ce, ka kwantar da hankalinka malam. Wallahi wallahi ka ji na rantse maka da Allah. Babu wani abu makamancin wanda kuke tunani ya faru tsakanina da Zainab. Ni musulmi ne, kuma ni ma ina tsoron Allah, sannan ina tsoron ranar ganawa da shi. Ko bayan wannan Zainab ta fi ƙarfin haka a gare ni, ta fi ƙarfin in neme ta ta haramun, sai dai in neme ta da aure. In maishe ta uwar gidana kuma uwar ‘ya'yana, saboda addininta da tarbiyyarta, wanda kowane namiji zai kwaɗaita da ta zama matarsa. Abin da kuka gani ba shi ba ne, illa kun kawo ranku hakan ne kawai, saboda hakan da kuka riga kuka sa a ranku. Runguma ta kawai na ina rarrashinta, don ta amince in gabatar da zancen aurenmu a gare ka. Ita kuma tana ƙi, don a cewar ta wai matsayinmu ba ɗaya ba, wanda ni ban taɓa kawo hakan a raina ba. Amma a yanzu mun sulhunta junanmu, albarka ku kawai da amincewar ku muke nema, domin muna matuƙar ƙaunar junanmu. Ya dukar da kai yana wasa da kan wayarsa, saboda wata kunyar malam da ta zo ta lulluɓe shi, irin wadda bai taɓa ji ba. Baba Sa'idu ko cikinsa ne wata irin murɗawa, ya miƙe ya zauna sosai, ya soma tari kuful-kuful. Imran ya hazarin miƙa masa ruwan da ya bashi magani a kwano, yana ta faman yi masa sannu. Malam Aliko zamewa ya ɗauki buta ya zaga bayan gida, ya fi minti 15 kamin ya fito yana takawa da ƙyar, domin har lokacin cikin nasa bai gama sakewa ba saboda tashin hankali. Yana shigowa shi ma Baba Sa'idu ya tashi ya ɗauki butar ya zagaya. Shiru shiru bai fito ba, ba kuma wanda ya magana a falon. Dan daga baya malam sake tashi ya koma bakin ƙofar toilet ɗin yana jiran fitowar Sa'idu. Domin zuwa lokacin cikinsa ya daɗa ruɗewa. Don haka Sa'idun na fitowa shi ma ya afka ciki. Imran da ya zaune yake kamar an kafe shi yana ta kallon su cikin nutsuwa ɗaya bayan ɗaya. A ransa cewa yake, ku gama sintirin ban ɗakin da fargaba da tsoron na lalata muku ya.
Sai ku zo ku aura min ita in lalata ta da hujja. Sai ka ce akan ku aka fara haihuwar 'ya mace? Da ɓata ta ɗin zan yi da tuni ban yi a gidanmu ba, inda babu wanda zai sa mana ido? Sai a nan, kuma a ɗakin soro kusa da ɗakin ka? Wannan na shiga wannan na fita, kuma ƙofa a buɗe? Dan ni ba ni da wayo? Ko dan kun maishe ni mai ƙarancin tunani? Yarinyar nan shekaru 6 muna tare. Duk a shekarun ban yi haka ba sai yau a gidan ubanta? A gaban uwarta? A ɗakin yayanta? Haba, ai ke ta haddin sai ya yawa. Bai san sanda ya ja tsaki ba, amma ƙasa-ƙasa, daidai sanda malam da Baba Sa'idu suka naba'a a mazauninsu. Amma wannan karan da bango ya jingina ba da jikin Imran ba. Imran ɗin ya saurin jawo tuntun da ke gefensa ya saka masa. Har zuwa lokacin abban bai ƙara yadda sun haɗa ido da shi ba. Malam Ali ya dube shi cikin ƙarfin hali da karayar zuciya. Ya ce wato ita runguma ba komai bace a wajenka ko Imran, har kake kiranta da kawai. Ko ka san da ka kama hannun matar da ba taka ba gara ka kama sandar wutar jahannama? Ya ƙara duka da kai cikin girgizawa. Na tuba malam, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Kuskure ne. Na tuba na bi Allah na bi ka. Kada ka yi amfani da wannan matsayin a abin da zai hana ka aura min Zainab. Ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Duk dauriyar da Malam Ali ke yi bai san sanda hawaye suka zubo masa ba. Shi kansa abban hawaye ya soma. Malam ya sa haɓa taguwarsa ya share zufa da fuskarsa gaba ɗaya. Ya ce yana mai kawar da fuska daga gare shi. Aurenka da Zainabu Abu ba zai taɓa yiwuwa ba Imran. Ka zamo musulmi na ƙwarai, mai yadda da karɓar ƙaddara a duk yadda Ubangiji ya shirya masa. Haka ne zai sa ka ci riba kuma ka ga mai kyau a rayuwarka. Ya ɗago ya dube shi ba tare da alamun damuwa ko mamaki a tare da shi ba, ya ce hujja. Komai yana da dalili. To me dalilin ku na hana min auren Zainab? Alhalin ni da ita muna son juna. Ina da wani mugun hali ne? Ka gaya min, na yi alkawarin dainawa. Idan kuma kai ma kana la'akari da hujjar Zainab ne, na amince in dawo nan, in baro iyayena da ‘yan uwana, in baro aikina da gidanmu, wanda yasa kuke tunanin ni wani ne. In da in zauna nan tare da ku. In ya so sai in dinga kula da gonar Abba da kenan. Ina dubu ta tashi za ta fita tana kuka ka shirɓan da hawayenta. Ba za ta iya jura ganin wannan abun bakin cikin da takaicin ba, ta wani ɓangaren abin tausayi. Har ta kai bakin ƙofa malam ya ce da ita dawo ki zauna dubu. Dan ke ma wata shaida ce da zan iya gabatarwa Imran da Zainab su yarda da hujjata. Ya mai da hankalinsa ga Imran da a yanzu ya koma bashi tausayi. Dukawaici, kunya da ladabi irin nasa. A yau idanuwansa a buɗe yake masa magana. Tabbacin suna neman su ƙure ladabinsa. Dan shi bai ga dalilinsu na son yi masa yawo da hankali ba, dan kawai yana son ya auri 'yarsu. Yana son ta, yana ƙaunarta, ita ma kuma haka ne. Sai dai in abin akwai zalunci da son zuciya a ciki. Malam ya ce ko ɗaya, ba na la'akari da uzurin Abu. Domin inna akramakum indallahi ataqakum. Wato mafi girma a wurin Ubangiji shine wanda ya fi jin tsoronsa. Haka nan ban taɓa ɗaukar ubanka a matsayin mai kuɗi ba. Da shi da abin da ya mallaka da muƙaminsa a gwamnati, ban san su ba, bana kuma son in san su, balle in ga girman su. Har yau almajiri nake kallon sa, wanda ya duka a nan gabana ina koya masa alhamdu, har kuma na saukar da shi alƙur'ani mai girma da sauran littattafan addini. Da haka inda a ce Zainabu ‘yata ce, babu yadda za in hana maka aurenta, ko da kuwa kai ɗin shugaban ƙasa ne ba ɗan Sa'idu ba. To amma Imran ita Zainab ‘yarsa ce, wadda ya haifa a cikinsa. Ina la'akari ne da ayar nan ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da yake cewa hurrimat alaikum ummahatikum wa banatikum wa khalatikum wa akwatikum wa ummahati nisa'akum har zuwa ƙarshen ayan. To ita Zainabu Abu ‘yarsa ce, ina nufin ƙanwarka ce ta jini, tunda ita ma Sa'idu ne ya haife ta. Kenan ta zama muharramarka. Don haka maganar aure ta kau, sai dai zumunci, wanda shi dama dole ne kuma ana yin sa. Yanayin rayuwa gami da take faɗar Allah da aka yi shine ya sanadiyar hakan. Ya kuma rubuto cewa Zainabu ba za ta tashi a gaban iyayenta biyu ba, amma ta zauna a lokaci mai tsawo tare da mahaifinta, wanda ita kanta bata san hakan ba. Imran, a matsayinka na ɗa namiji mai cikakken hankali, ina fatan za ka fahimce ni. Ka yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora muku. Kada ka butulce wa mahaifinka, domin ya yi tsarkakakken tuba. Tuban da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin karɓar shi, wato tuban da aka yi shi da tabbacin ba za a sake komawa zuwa zunubi ba, kamar yadda malam mai ahalari ya faɗa. Wannan kuma tsakaninsa da Ubangijinsa ne. Idan har ya yafe masa, mu nan ba mu da abin yi, banda ɗaukar darasi daga gare shi. Kada ka ce hakan zai sa ka daina girmama shi ko ka daina ganin girmansa. Allah ba zai barka ba, tunda ba kai yayi wa laifi ba. Wannan tsakanin bawa ne da Ubangijinsa. Ka yi aiki da hankali na ɗa namiji, wanda ya fi na ‘ya'ya mata. Ka ji tausayin mahaifinka, ka janye niyyarka na auren Zainab. Dube shi, ina kake so ya sa kanshi? Idan ka dage cewa sai ka aure ta, Abin da ke ɓoye shekaru 18 a tsakanin mu ɗinnan da ke ɗakin nan, sai Rabi da ɗan uwanka, zai fito duniya ta sani, wanda hakan zai zubar da girman mahaifinka. Zai sanya rayuwar Zainab cikin kunci wadda ba za ta taɓa rabuwa da shi ba har abada. Ya lalata mata rayuwa, ya sa ta tsani kowa har da kanta kuwa. Ka yi juriya, ka ƙarfafa imaninka, ka yarda hakan Allah ya ga dama da ku gaba ɗaya. Sai ya soma janye jikinsa sannu a hankali daga kusa da Abban, tamkar ya ga wani abin tsoro da kyama. Roƙon Allah yake cikin zuciyarsa idan mafarki yake ya farkar da shi. Ya koma kallonsa a tsorace, kafin ya miƙe tsaye idanunsa a rufe, ya ƙi buɗe su ya kalle su. Dan gani yake idan ya buɗe ya kalle su, to girmansu da ƙimarsu ne da ke cikin idanuwan nasa zai faɗi. Ya soma magana yana ja da baya a hankali. Baba Malam, ina ganin girmanka, ina daraja ka, ina ganin ƙimarka da mutuncinka. Idan ba za ku bani auren Zainab bane na haƙura, ba sai kun sheganta ta ba, ba sai kun lalata mata suna ba. Zan juri rashin aurenta, amma ba zan juri ganin ta gayyararta a rayuwa ba. Ba zan bari wani a cikin ku ya mata wannan tozarcin ba. Ko da zan rasa raina, Zainab ba za ta rasa identity ɗinta na Zainab Aliyu Gwarza ba. Zan yi shari'a da ku har kotun koli akan haka. Ko da duk abin da na mallaka zai ƙare sai na kare wa Abu martaba da mutuncinta. Me wannan baiwa Allah ta muku da zafi da za ku mata irin wannan tozarcin? Abba daure ka ce ni ne shegen ba Zainab ba. Wa zai aure ta? Wa zai ɗauke mata buƙatun gaggar jikinta na shekara da shekaru ta hanyar aure, alhalin kun ce ita shegiya ce? In gaya muku gaskiya, idan ma ba a aure tsakanin wa da ƙanwa, to daga kanmu za a fara. Tunda ka ce ita ‘yarka ce, to ni ina son ta, ina neman aurenta a hannunka VC Sa'idu. Dan ni a yanzu ka tashi daga nawa uban, na haƙura na bar wa Zainab. Ni na zama shegen, na ji na yadda, na amince. Ko za ku baiwa shege auren ‘yarku? Ya buɗe idanuwan da ya rufe gaba ɗaya, yana sauraron amsar su. Bilhaƙi shi da zuciya ɗaya yake magana, kuma kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar ba a hayyacinsa yake ba. Maganganun da yake yi kuma suna fita ne kawai daga fatar bakinsa. Ganin duk sun yi shiru sun duka da kansu ƙasa ba su da niyyar amsa masa, ya sake jefo musu wata tambaya da ta addabi ƙwaƙwalwarsu. Tukunna ma, in tambaye ka Abba, ko kuwa malamin ka zan tambaya. Ta ya aka yi ka zama uban nata? Kai ka fara auren Inna Rabi ka saki? Malam ɗin ya aura? Ko kuwa yana aurenta dan ya baka ɗaki a sauran gidansa kana kwana, ka neme ta har kuka yi cikin da kuka haifi Zainab ɗin, saboda ka ganta fara kyakkyawa. Inna Dubu ta ɗauki takalmin shi da ke daidai inda take zaune, ta saita bakinsa ta maka masa da ƙarfi. Nan da nan ko jini ya fara fita ta hancinsa da bakinsa, amma bai fasa magana ba. Kai ma kenan, da a zamaninku baka san menene so ba. Ka kasa ɗauke idonka akan innata. Sai ni da na zo a wannan ƙarnin, na san menene abin da zuciyata ke so? Na san su waye mata irin Zainab diyar Inna Rabi? Shine za ku ce min wannan abin? Shine za a ce wai Allah ya ce ka in aure ta? Allah bai ce kar ai zina ba? Sai ni mai neman aure ta tsaftatacciyar hanya? To Allah shi ya ce ai aure, kuma bai ce ai zina ba. Don haka zan auri Zainab no matter what, don ina son ta. Kuma babu ruwana da rayuwar da kai a baya. Ba ruwana da ‘yarka ce, tunda babu wanda ya shaida aurenka da mahaifiyarta. Cikin kuka Inna Rakiya ta ce, kai ɗan nan, yanzu mahaifin naka kake gaya wa haka? Ya mai da kallonsa kanta, idanuwansa ƙuru-ƙuru kamar ya cinye ta. Ina shi bai tunanin wata rana zai janyo mana irin wannan damuwar ba? Shi bai yi tunanin wata rana zai janyo mana irin wannan mutuwar zuciyar ba sanda yake son zuciyarsa? Ba kya tunanin mu yanzu gaba ɗaya zuri'anmu ya lalata mana suna? A bar ta baiwa Allah Zainab, wadda bata ji ba bata gani ba. Idan ta samu wannan almara ina za ta tsoma zuciyarta? Soyayya mai sauƙi ce, kuma ba dole ba ce, amma zuciyarta za ta mutu. Duk wani buri da take da shi a rayuwarta zai zama tarihi. Ƙaunar da nake wa Zainab ta fi gaban ta soyayya kaɗai. Ƙaunarta nake kamar yadda nake ƙaunar su Iftihal. Ban taɓa kawo raina sha'awarta ba. Kawai ina da burin ta zama uwar ‘ya'yana ne, saboda haƙuri, tarbiyya da juriyarta. Mace ce mai matuƙar juriya da fin ƙarfin zuciyarta. Amma duk juriyarta wannan al'amarin ba za ta iya jure shi ba. Sai anan ya soma hawaye, amma tun sanda ya fara magana idanunsa a bushe suke. Idan ka kalli mai girma VC Professor Sa'idu Salisu Bindawa, a wannan lokacin sai ya baka matuƙar tausayi. Lokaci guda shekarunsa 55 sun fito baro-baro akan kyakkyawar fuskarsa, wanda a dajin daɗi ke ɓoye su, suna mayar da shi kamar matashi ɗan shekara 40 a duniya. Babu shakka ya yi nadama da bai taɓa yin irin ta ba a rayuwarsa. Ya daɗe yana tunanin zuwan wannan rana, wadda ko ba daɗe ko ba jima ya tabbatar babu makawa sai ta zo, amma bai taɓa zaton za ta zo masa a irin haka ba. Bai taɓa tsammanin soyayya tsakanin ɗan lelen shi da ‘'yar lelen shi za ta zamo sanadiyyar zuwanta ba. Allah ka yafe mana. A hankali Imran ya bi bango ya durkushe akan kafafunsa, ya dunkule hannuwansa a ƙirji, hawaye masu zafi suka soma bi ta ƙasan idanunsa. Yana roƙon Allah da ya ɗauki ransa kamun wannan abu da yake ji ya zama tabbatacce, ya sa mummunan mafarki ne yake yi ya farka.
Baya tausayin kansa sai Zainab. Bai san sanda ya ce da ƙarfi, "Allah ya isa tsakaninmu da ku, Abba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin zina. Ka tsare mu, ka tsare zuri'ar musulmi baki ɗaya. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.